بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da jinjina da ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya so ya yarda ya kaddara mana haɗuwa a wannan farfajiya mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafin Allah mai girma, wanda insha Allah kafin ci gaba da wannan karatu muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko ya raya mu cikin addu'o'in da muke. Tun muna addu'a muna roƙon Allah ya sa mana albarka cikin watan Rajab da Sha'ban, da kuma roƙon Allah ya isar da mu Ramadana. Yau ga shi cikin yarda Allah an wuce wurin. Ramadana da ake jin sunansa yana tafe, da duk wani shirye-shiryen da za a yi da ainihi an gama, an yi Ramadana lafiya, an kammala shi lafiya. Da wannan muke godiya ga Allah, muke ƙara addu'a Allah ya kaddara mana nasara, ya ba mu dacewa da dare wannan mai albarka na Lailatul Qadr, ya kuma sanya mu daga cikin bayansa da ya zaɓa ya mana ƴanci albarka Alƙur'ani. Yau gashi bayan hutu, Ramadan ya wuce, hutun ma ya wuce, an dawo bakin aiki, an dasa insha Allah, shi ma sai illa masha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka, ya karɓa mana aikinmu, ya azurta mana nasara da dacewa ga abin da yake daidai. Wannan littafi da Allah ya kaddara mana riko da shi cikin rayuwarmu, to lalle wajibi ne mu tashi tsaye mu faɗa ma Allah mun gode da ya ba mu iko, ya sanya zukatanmu suka hau suka yadda da aƙidar son Alƙur'ani da kuma aƙidar karanta Alƙur'ani da matuƙar shauƙi da neman yarda Allah. Alhamdulillah, muna yi wa juna addu'a Allah ya karɓa mana wannan aiki. Allah kuma ya azurta mana ƙarin doguwar rayuwa tare da wannan littafi mai yawan albarka mai haske. Allah ya ci gaba da haskaka mu da haskensa na Alƙur'ani, ya ci gaba da fahimtar da mu littafin Alƙur'ani da ma'anoninsa. Muna addu'a ga Masu addu'a Allah ya gafarta masu, ya masu rahama. Iyayenmu da suka haife mu da irin aikin da suka yi a kanmu, muna yi masu addu'a Allah saka masu alkhairi. Don aikin da muka yi na lada wanda Allah ya yarda da shi ya kuma karɓa, muna roƙon Allah ya tara da mahaifanmu cikin wannan aiki. Albarka Alƙur'ani. Ranar tafiya hutu muna cikin wato Suratul Hud, wanda kuma karatunmu ya tsaya a ranar rufewa ƙarshen aya ta 60 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hud. Da taimakon Allah kuma yanzu za mu tashi farkon aya ta 61 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah ya buɗe zukatanmu, ya buɗe kwakwalanmu, ya sa mana albarka, ya cika zukatanmu da jin tsoron Allah da biyayya ga dokokinsa. Muna roƙon Allah ya cika zukatanmu da haske da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahibul Qur'an, sahibul wahyi, sallallahu alaihi wasallam. Bayan an ji yadda aka yi kaca-kaca da Adawa, an ji yadda aka yi da Adawa, bayan an kammala an karkare da su, sai Allah ta'ala yake mana ishara, wa tilka adun, sai aka nuna mana su, jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wa taba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi dunya la'natan wa yawm al-qiyamah. Ala inna 'adan kafaru rabbahum, ala bu'dan li'adin qawmi Hud. Wannan Adawa ga yadda ƙarshen su ta zo, saboda faɗa da addini, saboda faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko manzanninsu. An tura masu manzo, suka ƙi yadda, suka yi duk abin da suke so su yi. Daga ƙarshe su kuma suka ga yadda ba sa so. Bayan tsinuwa da la'anta, haka aka yi ta su da ita a rayuwar duniya har da rayuwar gobe. Da haka mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mun yi ma Allah godiya da aka tayar da mu cikin al'umma Annabi Muhammad. Sannan kuma bayan muna musulmi, ga mu cikin jerin gwanon al'ummar manzon Allah da Allah ya masu take yake kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ya Allah, muna godiya da wannan falala. Wa ila Thamud akhahum Salih. Wannan ya nuna za mu shiga sabon topic, an gama da wancan kenan. Sai Allah ta'ala ce haka shi ma wato ya zuwa ga Samudawa mun aika da ɗan uwansu, shi ne Salih. Kala, abinda ya ce cikin mutanensa, abinda yake gaya masu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ya ku mutane na, ana yi kiran shi ya qaumi, ya qaumi, ya qauma, ya qaumi, ya za a iya kira. Ya ku mutane na, ibudullah, ku bautata wa Allah shi kadai, shi ne abin bauta. Ku sani, ma lakum min ilahin gairu, babu da wani abin bauta na daban in ba Allah ba. Don haka shi za ku bautata ma. Shi ne aƙida, wanda wannan abin da ake kira aƙida kenan.
Tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, ko za a mutu, ko za a barka ka yi, sai dai ka mutu idan aka ce da kai ba za ka yi aƙida ba. Idan aka ce da kai babu aƙida, tauhidi, kaɗaita bautar Allah, kaɗaita Allah da bauta, in ka samu failure, ka samu matsala, aka hana ka, to bakin rayuwar ne na ba uzuri. Ka yi tsaye, ba kowa ba ne kai sai musulmi, kuma ba wanda za ka bautata wa sai Allah, saboda Allah ɗin nan shi ne ce a bautata masa, kuma a kaɗaita shi da bauta. To wani mai hanawa nan ba zai iya hana ka ba, sai dai a ce lahira. In ka yi wannan shi ne ka yi shahada. Hadisin Muslim ya tabbata a wancan lokaci tun daga irin su qutila ashabul ukhdud, annar zatil waqud, iz hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Idan aka zo sai su yi ramukan hanya, su rura wuta, su yi zazzaɓi. Duk wanda ya zo, idan musulmi ne shi, sai a yi masa tayin da ya yi kafin. Idan ya ce a ba wannan magana, to za su kashe shi ko kuma su jefa shi cikin wuta. Ashabun nari kenan, a nari zatul waqud, sun yi ramu daban-daban, sun cika da wuta. Idan ka ƙi yarda, sai a jefa ka cikin wuta ka mutu. A yi aka yi wannan, kai na biyu da aka zo da ce ka yadda aka yi ma ɗan uwanka, ya ce ina nan kan bakana, ba canzawa. Banda mutuwa kana da wani abu? Idan ka kashe, akwai sauran abu a hannunka? Babu. To shi ke ni ina nan kan bakana, ba za ka dace ba zan dawo ba. In kana da ƙarfin kisa, ai ba ka da ƙarfin hana kanka ka mutu, kai ma za mu haɗu da kai. Sai a kashe. Wasu kuma sai a ɗauko zarto, sai a aza tsakiyar kanka, sai a gaya maka ka kafirce, sai ce a ni kan ba ni ba ne, ina nan daram, na karɓi wannan aƙidar kuma da ita zan mutu. To shi ne sai a ci gaba da gagara maka wannan zarto, haka za a ci gaba. To yaya har a kai ga tsage ɗaya ya faɗi nan, tsage ɗaya ya faɗi nan, an kashe ka, ba ka yi ridda ba. Saboda haka aƙidar da ake magana, ku bautata wa Allah shi kaɗai, kada ku haɗa Allah da kowa wajen bauta. Ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bauta banda shi. Huwa ansha'akum min al-ardi, Allah ɗin nan shi ne fa ya kirkira halittar ku daga ƙasa. Haka aka yi baban ku Adam, aka halicce shi da ƙasa, shi ne abul bashar Adam. Don haka shi Allah ɗin nan shi ne ya kirkiro halittar ku daga ƙasa, sannan wasta'marakum fiha, ya kuma rayas da ku cikin ita wannan ƙasa ne. Don haka wastaghfiruhu, ku roƙi Allah gafara, ku ci gaba da istighfari. Summa tubu ilai, sannan ku tuba zuwa ga Allah. Ga istighfari, ga tuba. Ko muka ce kafin rufe karatu mu yi magana istighfari, haka ne? Idan aka riƙe istighfari, ga tuba ga istighfari, sai ka kai labari. Duk wanda ya riƙe wannan sai ya kai labari. Sannan kuma ko bai yi wanka da aniya makomiya ba, wannan istighfari shi ne aniya makomiyarsa. Ga istighfari, ga tuba. Tuba shi ne asalin taba ya tubu taubatan wa mataba, ay raja'a yarji'u ruju'a, ya bar duk wani ma'asiya yana tuba, sannan ga istighfari. To don haka shi Allah ɗin nan in kuka kaɗaita bautarsa, sannan shi ne ya halicci ku daga ƙasa, ya raya ku cikin ƙasa, ga bautar Allah, ga istighfari, Ga tuba, daga nan za ku samu mukami na wilaya, mutum ya zama waliyi ba tare da ya sani ba. Tsoron Allah ya kama ka, ga istighfari, ga tuba, yawan tuba, yawan tuba, atta'i mai yawan tuba. Saboda haka sai ka ga kayan nisa cikin waliyantaka, amma kai ba ka iya ganewa, ba ka iya sani. Ga yawan istighfari, wa bil ashari hum yastaghfiruna. Kuna istighfari lokacin asuba, daidai da sanda Ubangiji yake dawowa wannan sama ta kusa, yana roƙo, yana tambayar ku: aina man yas'aluni fa ina wanda yake roƙona in bashi, ina wanda yake neman tsari in tsare shi, ina wanda yake neman gafara in masa gafara? A lokacin kuna ta istighfari, kuna roƙon Allah gafara, sanda kowa yake bacci da yawa su in ba irin kuma. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Yayin da kai kai nisa cikin bacci, a wannan lokacin sun yi nisa cikin dare, sun riƙe daransu a matsayin taguwa, sun ɗaura siratansu, sun hau gadon, an zauna suna abdulja, suna yankan dare da ya ce mai nisa ga wasu. Ma'ana ba bacci, suna ta istighfari, suna ta istighfari ko kalilan ma ya jauna, ɗan daren kaɗan ne suke ɗaurar tsara, sai su tashi su sa Allah gaba. Kaga mu ba za mu kama kafa su ba, sun riƙe daren, ittakhazu laylahum jahala, sun riƙe darawansu a matsayin taguwa. Tahiyar dare tana da nisa, tana da afki. Cikin lokaci kuna tahiyar dare, sai ku ga kun kai inda za ku ba tare da sha wahala ba. Ya sha bamban da tafiyar rana, sanda ake tafiya ga zafin rana, ga yawan jama'a, babu sauri, kuna samun ƙalubale, jami'an tsaro bisa hanya, ina takardu, ina signal, ina kaza, ina kaza. Ba ma tafiyar dare fa, in aka ɗaura sai ta yi albarka, tana da aski guda tafiya, sai ku ga kun canye tafiyar ku cikin dare, gari ya waye, kun yada zango, sai ku yi bacci ku huta, sannan kuma abin da ya samu sai ku taba na tafiya. Bayan Allah haka suka riƙe dare, dan haka dare su ba wurin baccin su ba ne. Mu ne muka riƙe dare bacci, ka kwanta bacci ka samu sallar asuba da ƙyar, to su ba haka suke ba. Saboda haka wastaghfiruhu, ku roƙi Allah gafara, summa tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa ga Allah. Inna rabbi, wanda Salihu yake gaya wa mutanensa, lalle Ubangiji na, mahalicci na, qaribun, makusanci ne, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Sannan mujibun, mai karɓawa ne. Ashe ya nuna ya kira Allah yana kusa kuma mai karɓawa ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshuduna. Ya aka kira Allah yana ci, ya aka roƙa yana bayarwa, makusanci ne mai ansawa ne. Ya isar da wannan sako ga mutanensa, ga amsa da suka ce da shi. Ƙalu, suka ce: ya Salihu, ya kai Salihu, qad kunta fina marjuwan kana. Suka ce: kash, kuma haka bai zame maka Salihu, ka ga abu kai da Salihu ka kasance abun so da ƙauna gare mu. Wallahi muna ganin girmanka, muna ƙaunar ka a rayuwa Salihu, ashe kuma da ruwa haka ta zame maka abun, kuma ƙarshe haka ya zame maka Salihu. Kash, atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una. Ya sake Salihu, kai ne za ka hana mu bautatawa abun da ubanninmu suke bautatawa? Ha? Wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Gaskiya muna cikin kokonto da shakka cikin abin da kake kira mu gare shi. Kai yanzu Salihu, ka kalli yawan, ka kalli yadda muke, kai ne kadai kai zama ɗan tawaye, kai ne Ka zo da aƙidar wai waɗannan ababen bautar da wasu mu dawo ga abin bautar ka kai kadai, mu dawo gare shi, duk yawan mu, mu dawo muna bautar abin da kake bautatawa, ai ka san ba zai yi ba. Ta yaya za mu dawo mu saki abin da muka samu iyayenmu a kai suna bautatawa, mu sake shi mu dawo ga Allah guda shi kadai? To ta yaya Allah guda zai iya da mu? Ai bukatun mu na da yawa, ba zai iya ba. Kaga abin da suke kallo su sun yawa, Allah guda kuma, wa kaifa yasabu ilahu wahidun khalqa, ya tsaya ce Allah ya ji da na duniya? Ba zai yi ba. Ya dai magana ta sami akwai rikici, akwai shi ne bai yi fishi ba dai. Ƙara ya ce, ya ƙauni, ya ku mutane na, ara'aytum, ku ba ni labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na kasance akan hujja da bayani daga Ubangiji na, ina kan hujja, ina kan bayani, ina kan daidai, sannan wa atani minhu rahmatan, ya kuma ba da rahama daga wurinsa, fa man yansuruni min Allah in asituhu, to wane ne zai kare ni daga azabar Allah idan na saba wa Allah, na yi mutunci, na wasan da wannan ni'ima? Wane ne wanda zai anso ne hannun Allah daga azabarsa? Fama taziduna ni gaira tafsir, ba ku ƙara mana komai sai tabewa, sai asara. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, hazihi naqatullahi, wannan fa taguwa ce ta Allah, lakum ayatan, tana matsayin aya gare ku. Saboda abin da suka gaya masa sharadi, kai Salihu da dai kai manzo Allah ne, Allah ne ya aiko ka, wannan falalar dutse ka fitar mana da taguwa daga ciki. In taguwa ta fito daga cikin wannan dutsen, za ku yi imani, za ku yarda da ni manzo Allah ne? Suka ce a ƙwarai. Idan har taguwa ta fito daga wannan falalar dutsen, mu kan za mu gaskata, mu ce lalle kai bawa Allah ne, kai manzo Allah ne kai, za mu yarda da wannan. Ya yi alwala, ya nafila, ya gaya wa Allah buƙatar mutanensa, ya roƙi Allah, ya gama addu'a, suna kewaye da wurin, sai ga taguwa kanta ya fara kullowa daga cikin dutse. A'a, ana nan sai gangar jiki, kai ka ce dutsen ya haifi taguwa. Taguwa ta fito daga cikin dutse, sai ce da su, to shikenan, ga taguwa ta hito zuwa gare ku tana matsayin aya. Fazaruha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun qarib. Wannan taguwar ku rabu da ita, ku ƙyale wannan taguwa, ta'kul fi ardillah, ta je ta yi kiwo, ta je ta ci daga ƙasar Allah, ta ciyar da kanta, ba ruwanku da ita. Ba a ba ku nauyinta ba, ba a ce ku ciyar da ita ba, ba a kallafa maku cin ta ko shanta ba a kanku, ba ruwanku da ita. Taguwa ne kuka nema, ga taguwa a matsayin shaida da aya ta cewa Saleh manzo Allah ne, Allah ne ya aiko. Tun daga ta ba abin da ya rage muku yanzu in banda imani da aiki na imani shine ya rage. Haka ne? To tun da ya ce ku ƙyale wannan taguwar, kar ku taɓa ta da wata cuta, kar ku kawo mata matsala, ku bata ta ciyar da kanta. In ka wani abu ya faru, kuka taɓa wannan taguwar, kuka illantar da wannan taguwa, Fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba makusanciya kau ta kama ku. Za ku shiga hannu, za ku shiga cikin wata irin azaba. Tahiya ta yi tahiya, cewa ita wannan taguwa a yau ruwan gari nata ne, ita za ta sha. Laha shirbu yawmin wa lakum shirbu yawmin. Yau ta sha, gobe kuke da ruwa. Abinda aka sanya taguwar, idan ta gangara mashayar ruwan, ta sha ruwa, ta shanye ruwan, za ta zo tsakiyar yara sai ta tsaya, kowa ya zo ya sha nonon wannan taguwa. Kai da jin haka kowa ya san ba taguwa ba ce ta al'ada yadda aka saba ko? Taguwa ce ta kudura. Za ta ishe ku, kowa ya zo da abin da zai tarba ya zuba nono madara. Da tahiya ce tahiya, famallu, sai suka kosa, suka gaji. Suka ce gaskiya kuma su fa daga yanzu duk abin da zai faru ya faru, a canza, sun gaji. Yanzu suna da buƙatar ɗiban ruwa yau sai a ce ranar ta ce dabba, su ba za su yadda ba. To me ya kamata? Suka zauna wa juna, suka tattauna, suka yi mitin, suka ce abin da ya kamata wannan taguwa kawai mu kashe ta, a yi ta kare, don ta zame mana matsala. Ta zama matsala, a yi ta zama matsala. To me ya kamata? Kawai a kashe. Attendance, kowa ya rubuta, kowa ya sa hannu, a tattauna wannan ajanda, kowa ya yarda, kowa ya yarda. Saboda haka sai aka samu wani bakin ɗan daba, ƙaura marashin kunya. Za a gan su galibi su don haka suke aiko, ba sa ganin girman kowa in sun tashi aikinsu, ba wani wani mai hanawa. To aka samu wani ƙaura ɗan ta'adda a wannan lokacin. Ƙur'ani ma cewa izin ba asa ashqaha, ya yi su ta'addanci da rashin kunya. Ya ce kawai kowa ya zama shi a bashi, shi zai je ya ɗauki nauyin yadda za a yi kashe ta. Izin ba sa ashqaha, lokacin da suka gama, marashin kunya mafi taɓewar mutanen ya ɗauki nauyin yadda za a yi kashe ta. Muna roƙon Allah ƙara mana imani, ya fitar da mu daga asarar rayuwa. To shi ne sai Ƙur'ani yake gaya mana, fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwa. Shi kaɗai ne ya zo ya zara takobi, ya yi kwanto a kwana, tana tafe, tana tafe, ya sha jininsa, ya sha bango. Lokacin da ta shawo kwana, kawai sai ya ɗauke ta da takobi, ya caka ta, ya burka takobinsa. Ka san duk ƙaura in ya caka sara suka ko, to idan ya caka wukarsa sai ya burka ta, ya fafata. Shi ne ƙwararren ƙaura. Dan duk wanda ya maka wannan ya tabbatar da ba za ka tashi ba. Ya sha bamban ya luma ta ga ciki ya zaro kai, ya san kana iya rayuwa, amma ya caka ta ga cikin kai, burka, ya burka ta, ya sa an gama. To haka ya ma wannan taguwa ta Salih, ya caka, ya burka takobinsa, sai ta faɗi rai, shi kenan ta mutu. Fa aqaruha, sai suka soke ta. Wanda ya wannan aikin ana ce da shi Ƙudar, wani baƙin ɗan daba. To amma sai Ƙur'ani ya ce fa aqaruha, sai suka kashe ta. Me yasa aka faɗi sun kashe ta da jam'i? Saboda mitin da yadda su, kowa ya yadda, kowa ya sa hannu a kashe. Shi ya jibinci kisan, sai ya zama sun kashe ta. A ga taguwar Salihu kwance ran, amma a matsayin gawa, ta mutu babu rai, kuma ga wanda suka kashe ta. Fakala, shi ne sai a mazala Salihu sai ke cewa tamatta'u fi darikum. Duk abin da za ku yi, ku yi ku karkare, ku yi duk abin da za ku yi na rayuwa na jin daɗi a cikin gidajenku.
Salasata ayyam, kwana 3 na baku. Duk abin da zai faru, zai faru cikin wannan kwana 3 ne. Zalika wa'd, wannan alƙawalin ghairu makdubin, ba na ƙaryatawa ba ne, ba na ƙarya ba ne, ba alƙawalin ƙarya ba ne. Za ku ga abin da zai faru cikin kwana 3. Hakan kuma aka yi ko? Sai Ƙur'ani ya gaya mana, falamma jaa amruna, lokacin da azabar mu ta zo, shine al'amarin namu. A lokacin da azabar mu ta zo, najjaina salihan, sai muka tseratar da Salihu. Wato wannan na nuna mana, ku kalla, tun daga Suratul Araf muna magana, cikin Suratul Hud da cikin suratul abun nan, ana magana kan abin da shahi manzo ko wani manzo. Ba wani manzo da Allah ya koye sunansa. An gane ko? Kai tsaye ake kira sunansa. Salihu sunansa Salihu a wajen Allah ko? Hudu sunansa Hudu a wajen Allah. Nuhu sunansa Nuhu. Ba canza ba, ba wani lakabi, ba wani alkunya. Saboda wanda za a cimma kuje da yake yana nan zai zo, bai kai ga zowa ba, amma kun ku faɗa akwai shi zai zo. Ya ci min ba diya masko, kamar yadda Annabi Isa yake magana. To tun da an yi haka, sunan manzan, wannan manzan sunansa manzo ne, amma kuma sunansa Salihu. An gane? Sai Allah ce najjaina salihan, sai muka tseratar da shi Annabi Salihu, muka tseratar da manzan Allah Salihu daga mi? Daga wacce azaba ne bai da alaka da ita ko? Na'am. Wallazina amanu ma'ahu, muka tseratar da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata irin rahama ta daga gare mu. Muka tseratar da shi, muka tseratar da muminan Salihu, wa min khizi yawma izin, daga kaskanci da wulakantuwa ta wannan ranar. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya Rasulallahi, huwal qawiyyu, shine alqawiyyu, mai tsananin ƙarfi, ala ijadi ma yuridu, akan samar da abin da yake nufi. Duk sanda Allah yake sai ya samar da abu, shi wani abin da zai zo ya kare bai da wannan ƙarfi, da haka bai samun feluwa. Dan ma shine gagarau, dan mai shine marijayi. Allah ya fi komi ƙarfi. Duk wani mai ƙarfi, Allah ne ya ba shi ƙarfi ko? Dan haka duk wani abin halitta mai ƙarfi ƙwararre da yake so ya yi abu, yaka iya samun daidai, yaka iya samun matsala, abin ya gagara samuwa, ya buga duk ƙarfinsa, ya buga ya gagara. Ya za abin da Amerika ta so, ta so tana kai hari da Isra'ila a Iran, a ranar a yi ta tsakani su yi laga-laga, ba samu feluwa ba, ba samu haka ba, sun samu feluwa. Don haka wanda kawai ke da ƙarfi ya samar da abin da yake so a sanda yake so a daidai lokacin akan wannan abun, to zai samar da nasara a kansa, shi ne Allah. Banda Allah ba mai wannan ƙarfi. Don haka shi Allah ɗin nan alƙawiyu, mai tsananin ƙarfi ne akan ya samar da abin da yake so ya samar. Sannan al'azizu, kalmomin guda biyu, kowace kalma tana yiwa ta zama ta tsayu ita kadai, tana yiwa ya zama kowace na wakiltar kowace. Al'azizu, mabuwayi, ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, duk taron halitta ga baki ɗaya, wanda aka iya gani da wanda ba a iya gani, Allah ɗin nan ne ya rinjaye su ko ba sa iya komi da Allah, amma Allah na iya komai da su. Alƙawiyu al'aziz. Mutanen Salih sun haɗu da wannan azaba wanda ba mai kare su, kuma sun kaskanta, Sun haɗu da kaskanci da wulakantuwa. Muna roƙo Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Wa akhadha allazina zalamu sayhatu, tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, mutanen Salih, fa asbahu, suka zama fi diyarihim, a cikin gidajensu, ga su gawa, matattu, jasimin, durkushe, sun mutu akan gwiwoyinsu, sun kame, sun bushe, saboda tsawa ce aka yi. Tsawa kuma ta ɗauke masu gudanar jini, sai suka kame, suka bushe, ba fata-fata aka yi masu gaba-gaba ba. A tsawar tana cike da wuta da zafi, sai aka tsayar da gudanar jinin, aka fitar da rayukansu, suka zama gawa, ga su durkushe a kan gwiwoyinsu. Allah shi ne mai cikakken iko, mai ƙarfi a kan kowa da kowa. Ka'an lam yaghnaw fiha, kai ka ce mutanen Salihu da ɗai kamar ba su taɓa zama ba cikin ƙasa, ko kuma da ɗai kamar ba su taɓa kasantuwa ba suna da rayuwa yadda aka yi masu. Ala inna samuda kafaru rabbahum. Ku saurara ku ji, lalle kan Samudawa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala bu'dan li samuda. Allah ce ku saurara ku ji, nisa daga rahamar Allah ya tabbata ga Samudawa, mutanen Salihu. Suma ga alama tafin ɗin nasu ya ƙare. An ji gwagwarmayar Salihu da lallashin da yake ma mutanensa, da jawo hankalinsu, da irin raddin da suka yi masa, da irin daga ƙarshe tsoratarwa da ya masu, barazanar da ya masu. Amma duk da haka ba su saurara ba, ba su tsoron wannan barazana ba, suka tarbi aradu daga suka kama wannan taguwa suka kashe. Kuma ya ce ku jira ku ga abin da zai faru, ku je ku yi duk abin da za ku yi. Tamatta'u fi darikum salasata ayyam, zalika wa'dun ghayru makdhub. Ku saurara ku ga abin da zai faru. Kwana 3, ga irin abin da ya faru, kuma ga yadda Qur'ani ya ba mu labari. Sannan da ƙarshe aka bibiyar da tsinuwa da la'anta a kansu. Muna roƙon Allah ya tsare. Wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, qalu salama, qala salam, fama labisa an ja'a bi'ijlin haniz. Hakika manzanninmu sun je ma Annabi Ibrahim bil bushra, da albishir, shine bushara ko? Qalu salama, sai suka ce da Annabi Ibrahim salaman, ay nusallimu alayka salaman, muna sallama gare ka. Qala salam, shi ma ya maida musu da ansa sallama, ya ce da su salam. Baki sun shigo, bai san ko dai ba, wanda a wannan lokacin kujerar da yake a kanta duk duniya ba mai irin, kowane mai matsayi da mai daraja bai kai tasa ba. Ya kalle su bai san su ba, su 12 matasa kyawawa, aka biya a yi masa gaisuwa ta ban girma, sannan a yi masa albishir, lokaci ya yi, ba na manzanci ba, za mu ji albishir ɗin da suke masa. Ɗabi'a irin ta babban mutum masu girman daraja ba za su yi baƙi ba, bayan sun saukar da su, su zauna su sa ido, to kai daga nan kusa ka a ya daga ina, kai ta jawo hankali su kana tambayar su. Kila yana yiwuwa wannan bakon ya zo da lalurar yunwa, wani ya zo yana buƙatar shiga kewaye, kai kuma ka tara su kana ta hira, kana binciken su saboda baka san su ba. Annabi Ibrahim ba wannan ba ne gabansa, don ya koyar da ɗabi'a mai kyau ga mu 'yan baya. Kawai fa bisa bai yi jinkiri ba, bai zauna ba, an ja a bai ji da hadis.
Kaji Ƙur'ani sai mubalaga. Kawai sai kawo wani irin katon maraƙi mai kiba, katon maraƙi mai kiba, mai kiba, mai mai ko yawa. Kaga ba za a gane ya aka a gane mai mai ne, ashe bai zauna ba sai da ya zo da soyayyen naman maraƙi. An kawo injin saboda bai gama zama bakar ba, balantana naman sai ya zama ya yi tauri, ya zama na babban saniya ko. Sai aka kawo maganar naman maraƙi wanda yana da laushi, yana da kitse, yana da kuma daɗin a ci. Sai ya tashi ya tallabo daron wanda nama yake ciki, saboda baya tsoron talauci, kuma ba maruwaci ba ne, kuma baya ganin kyashi, kuma can bai tsaya ya ɗiba ya rage ba ya kawo. A kawai ya tallabo ya zo ya aje gabansu, ya ce da su: "Tafaddal, ja wannan, bismillah ku." Sai ya kauce ya ba su wuri ko. Ana nan, ina falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahu. A ya diba yakan kowa ya kalli wannan, ba su ci ba kuma ba sa ci, kuma nama ne soyayye yana tashin kanshi, wanda ga zahiri ko ga halitta ɗan adam ba yadda za a kawo maka nama kana bako ko kana ɗan gida, a baka nama ka ce a ka koji, ba za ka ci ba, dole ranka ya biya kana da sha'awa. To da ya kalli hannayensu la tasilu ilai, ba wanda ya ɗauki yanka ko ɗaya ya ɗan tasu ya ji na kirawo. To daga nan kuma sai hankalinsa ya tashi, sai tsoro ya kama shi, sai musunsu. Wa aujasa minhum khifa, sai ya koye tsoro ga waɗannan mutanen ko ya dake, don da babban mutum ne, in tsoronsa ya bayyana ƙarara kuma akwai matsala ko. To ya kan ji tsoro, hankalinsa ya tashi. Sannan kamar iyalinsa, tun da an yi baki ba a san su ba, bai kamata a ce ta yi nesa da su ba, sai dai ta riƙa ta ɗan kai nan ta dawo nan, tana gice-gice, ta ɗan kai nan ta dawo nan, tana gice-gice. Wa aujasa minhum khifa, ya ɓoye tsoro game da su. Kalu, suka ce da shi: La takhaf, ya babban mutum mai girma, yi haƙuri, kar ka ji tsoro, kar ka ji tsoro. Inna ursilna ila qaumi Lut. Kaga mu nan da kake gani, an tura mu ne, an aike mu ne ya zuwa ga mutanen Lut, na abin da suke ya riga ya yi muni. A ce namiji yake neman namiji, mace take neman mace ‘yar uwata. Maza sun lalace suna neman maza wa junansu, auren jinsi. Haka kuma mata suna auren wa junansu. Wannan fitsarar ta yi yawa. Dalilin haka aka aika mu zuwa ga mutanen Lut, mu je mu ɗauki mataki a kansu. To dama sai ishi duniya, makwabtansu na kuka da wannan mummuna aikin. Sannan wannan bala'in ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Ba wanda ya taɓa kirkiro wannan bala'in na liwaɗi da maɗigo sai mu. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. Saboda haka, ka ji yadda aka aike mu, ka ji saƙonmu. Wa imra'atuhu qa'ima, matarsa tana tsaye, fa dhahikat, sai ta yi dariya saboda murna, saboda farin ciki, za a halakar da waɗancan mutanen 'yan ta'adda. Fa basharnaha bi Ishaq, tana gama dariya, mu ko muna bijiro mata da bushara bi Ishaqa, da samun ɗa Ishaqa.
Albishirin ki ya ke uwar gida, gidan girma, gidan karamci, babban gida. Za ki samu ɗa, sunan ɗan matan yanzu ki ji da kyau, Ishaqa. Shi ke an gaba a wa min wara Ishaqa Yaqub. Shi ɗan naki Ishaqa, idan kika same shi zai rayu, ya girma, ya yi aure, shi ma ya haifi ɗan, sunan ɗan nasa Yaqub. Ka ji yana bayyana wannan, ka ji aikin Allah. Annabi Zakariya ba haka aka yi masa ba? Shi an ba shi da tunda ya roƙa ce an sa masa. Inna Allah yubashshiruka bi kalimatin minhu. Allah na maka bushara da wata kalma daga wurinsa. Ɗan ismuhu Yahaya. An baka da sunan ɗan Yahaya, ba ma cewa kai an sa ba, ballantana ya ce mace ko namiji. A'a, kawai ɗa namiji ne kuma sunansa Yahaya. Faɗin sunan ya nuna mana ɗa namiji ne ko? Ita na Maryamu, ai cewa ta yi ta bayar da abin da ke cikinta a matsayin ‘yantacce ga hidimar masallaci. Ta sani cewa mace za ta haifa, ta sani namiji za ta haifa, burin ta yi namiji ko? Mahaifiyar Maryam, Anna binta Fako. Ita akwai cikin, amma me za ta haifa? Ba ta sani ba. Ta ce abin da ta haifa, za ta haifa, ta sa shi mai hidiman masallaci. Falamma wada'atha unsa qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Falamma wada'at, da ta haifi diyar, ba ta san me ta haifa ba, ba ta san me za ta samu ba. Qalat rabbi inni wada'tuha unsa wa laysa zakaru kal unsa. Ce kash, kaga yadda aka yi, ko ta Allah, mace na samu. Ai ko mace ba ta zama kamar namiji ba ga hidimar masallaci. Amma dai wancan bakin yana nan ko? Zakariya, hunalika da'a Zakariya rabba. Wancan abin da ya gani na Nana Maryam. Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Maryam, wai haka. Wato akwai wanda yake zuwa ne ya kawo maki wani abinci banda ni? Ce, a to na kika samu wannan abincin? Qalat huwa min indillah. Ta ce ai daga Allah ne. Abinci ne na gidan aljanna ake kawo mani, Allah ne ke kawo mani shi. Wannan abu ya ɗaukar ma Zakariya hankali ko? Sai ce to mai kama wannan yarinya abinci ba irin na wannan lokacin ba, to yana da yaƙini da tabbas duk abin da aka roƙe shi zai ba da. Ikonsa ya kai iko mai mata wannan abu. Ai sai ya zo ya duka ko ya raba dare, ya ci gaba da gaya wa Allah, Allah yana son haihuwa, ga shi dai duk da jiki ya yi rauni, wa washta'ala ar-ra'su minni wa ta'ala ar-ra'su inni wa hana al-'azmu minni wa washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ga tsuwa ya kama ni, ƙasusuwa sun yi rauni, hurhura kai ya face da hurhura ko ina ba bakin gashi, kuma haihuwa nake so. Ya Allah, ina roƙonka ne saboda kai ne kaɗai ke iya bayar da wannan kyauta. Ni ban yadda rai ba, ban yanke ƙauna ba, ina buƙatar ɗa ya risuni wa ya risu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiyan. Ana nan sai Allah ya ce ma Jibril, je ka ga mai na ansa masa addu'arsa. Wa nadahu malaikatu wa yusalli qa'iman fil mihrab. Sai ga shi ya sa Zakariya, ka ɗago kanka, kawai ijaba ta samu. Allah ya ce a gaya maka ya ansa addu'a, ya maka bushara da samun ɗa, sunan ɗan naka Yahaya. Lam naj'al lahu min qablu samiyyan. Kafin wannan Yahaya, Allah ce ba mu taɓa raɗa ma kowane ɗan suna Yahaya ba. Da aka ansa maka, an ansa ko ba ansa ba? To ga Annabi Ibrahim shi ma, tun da ya auri matarsa Sara, kamar yadda malamai suke nunawa, tana da shekara 99, yana da shekara 120, bai taɓa haihuwa ba. Da ita ga tafiya ta yi tafiya. Shekara 120, shekara 100 ba ɗaya. A tarihi yanzu nan za a samun mace da take mai shekara 85 a ce ba ta taɓa haihuwa ba, iko na Allah ga shi yanzu ta haihu.
Yana da wuya ko?
Ko mai Ko mai 60 ko 50.
Eh? Ka gani? To ana nan sai aka ce da Annabi Ibrahim, ita matar Sara mai shekara 99, dama Sara 'yar uwarsa ce ko? Kawai sai aka ce muna maki bushara da samun ɗa Ishaqa. Kuma ki ji da kyau, bayan Ishaqa ɗin wanda zai biyo baya shine Yaqub. Qalat, sai take cewa, qalat, sai take cewa, ya wailata, kai jama'a, ni kaico, ni da ake bushara in samu ɗa in haihu ni da wannan shekarun, a alidu wa ana ajuzu, yanzu ni in haihu ina tsofai tsofai da ni haka, na bushe, na tankware, na yi rauni, kuma ai mani bishara da haihuwa? Wa hadha ba'li, wannan fa mijina ne, shi haka yadda tsuwa yadda ya rudu rudu. To kake nisa tsaya. Sai take cewa inna hadha la shay'un ajib, gaskiya wannan abun abu ne mai ɗaukar hankali, wannan abun abu ne mai ba da mamaki. Shekaru irin nawa, tsari irin nawa, matsayin da na kai a yanzu, a ce na samu haihuwa, gaskiya inna hadha la shay'un ajib, abu ne mai ɗaukar hankali, abu ne mai ban mamaki. Kalu, duka sai suka ce, a ta'ajabina min amrillah, kina mamaki ne daga al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahmar Allah da albarkatun Allah su tabbata a kan kamar suna ta yake mai girma, ya ke rai ke daɗe, kina mamaki ne Allah taimake ki? Shine rahmatullahi alaikum wa barakatuhu ahlal bayt, ya ku ahalin wannan gidan mai albarka, ya ku ahlul baiti na gidan Annabi Ibrahim, gidan girma, gida mai albarka, mamaki kuke ne daga al'amarin Allah? Inna shi fa Allah ɗin nan hamidu, abin yabo ne, abin girmamawa da jinjina, majidi kuma da yake mai girma. Annabi Ibrahim ya sama sarautar Allah ilimi, ga abin da ya biyo baya daga ziyara, ga naman shi a je ba sa da buƙata, kada hankalinsa ya tashi, ka daure ka bar abin a rayuwarka. Tsoro da razani ba shi ne muka zo mai maka ba. Ka ba mu abinci birin a halitta irin tamu, ba ma da buƙata ga ci ko sha. Mu manzannin Ubangijin ka ne, ba mu da buƙata ga ci ko sha, ba a halicce mu don mu ci don mu sha ba. To shi ne falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u wa ja'at al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Lokacin da razani da tsoro da firgici da tashin hankali ya kauce daga Ibrahim, don ya fahimci tahiya, ashe tahiya ce ta girma, ba tahiya ba ce ta a cutata masa ba. Don da ka yi baƙi ka ba su abinci da nama da soɓo ko da lemuna, ba wanda suka taɓa ba su sha ba, ai dole hankalin ya tashi. Saboda duk baƙo da ya zo wurin ka dan girma, ai kana masa shimfiɗa, kana ba shi kayan abinci na baƙunta, zai taɓa wannan, zai taɓa wannan, kuma zai ɗauki ruwan ma ya buɗe gugan ruwan ka ya ɗan sha kwar-kwar ya haɗe. Da su babu ko ɗaya, naman ko yanka ɗaya, babu abin da aka taɓa, lemon kwalba ɗaya, su wannan ruwan ko kwalba ruwa ɗaya ba a taɓa ba. A dole hankali ya tashi ba? Hankalin sai ya tashi, wannan mutane su zo su cuta mana ne? Suka ce, inna rusulu rabbika, mu manzannin Ubangiji ka ne, ka kwantar da hankalinka, ga abin da ya kawo mu, matar Saya goma. Allahu Akbar. Allah mai hikima, mai yi mai wannan ɗakin shi ne Allah. Duk wanda ya bari aka tsere masa wajen tsoron Allah da san Allah, gaskiya ya ci baya. Allah, ka cika zukatanmu da sanka. Allah, ka cika zukatanmu da jin tsoronka. Allah, ka sa albarka ga rayuwarmu. Allah, ka sa mu wasu da wannan tafiya mu karɓi wannan albishi. To shi ne lokacin da tsoro ya tafi daga Annabi Ibrahim, wa ja'atul bushra, bushara ta zo masa, yujadiluna fi qaumi Lut. Sai kuma da Lut ya riƙa tattaunawa, yana ja in ja da mu cikin halakar da mutanen Annabi Lut da aka yake su. Ya ce, wacce za ku je ku halakar da mutanen ɗan uwana Lut? Yanzu atuhlikuna qaryatan fiha salasu mu'minin? Za ku iya halakar da alƙaryar da cikinta za a iya samun mumini ko da uku ne? Qalu la. Atuhlikuna fiha qaryatan fiha mu'min? Za ku halakar da alƙaryar da cikinta akwai mumini ko da ɗaya? Qalu la. Qala inna fiha Lutan. Suka ce kuma alƙaryar cikinta akwai Lut. Qalu nahnu a'lamu biman fiha. Suka ce bari wannan magana, duk wanda ke cikin alƙaryar da kayan abin da yake. Man fi ka san duk wanda ke cikin ya Ibrahim. Suna girmama Annabi Ibrahim. Saboda me? Saboda Allah ne ya girmama Annabi Ibrahim. Da kujerarsa, da kujerar ɗansa Annabi Muhammadu, duk kujerar na hannunsa. Babu sama da shi a wannan lokaci. Ya fi kowa kafin bayyanar manzon Allah. To shi ne sai suna yana tambaye su, inna Ibrahima, ka ji yabo da ya yi daga Allah zuwa ga bawansa Annabi Ibrahim. Yabo kadimi, mai yabo kadimi, kalma kadima wanda aka yaba hadisi ko yawa shi ne na masu tauhidin zaure. Haka yana Ibrahim, alabi Annabi Ibrahim la halimun, ana ce wallahi Ibrahim mutum ne mai juya, amma Annabi Ibrahim haƙuri da ɗaukar laifi, yana shan wahala ta ‘yan uwa, ta mutanen gari, amma kuma ya dage bai fasa abin da yake ba. Awwahu, mai yawan komawa ne ga Allah, munib, mai tsananin kaskantar da kansa, yana mai da al'amarinsa ga Allah. Sai suka ce da shi, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, a'rid an haza. Wannan tambaya kawai mu bata, ba ta ka wace, to da kanka daga wannan tambaya. An gane, a'rid an haza, ka kau da kanka daga wannan tambaya haka, innahu qad ja'a amru rabbik. Ai, an yi ta ta kare. Tambaya ba za ta hana wannan abin ya faru ba. Al'amarin Ubangiji ka ya ma ya zo, ga azabar nan ta zo. Wa innahum atihim azabun ghayru mardud. Lalle su waɗannan mutanen azaba wacce ba abin mayarwa ba ta riga ta zo musu, an gama. Ta riga ta zo. Don haka wani tambaya ko wani tausayawa ko wani abu, Ibrahim, ko wannan magana an riga an gama da saƙon azaba nan. Allah muna roƙonka ka sanar da mu Alƙur'ani. Walamma ja'a rusuluna Lutan si'a bihim. Yanzu sun yi bankwana da mai girma Annabi Ibrahim, annabi Allah, uban annabawa. An yi bankwana, an tashi ko an karkare da gidan, bushara ta tabbata, farin ciki ya tabbata a gidan. Mala'ika Jibrilu ne da ma da ya rakiya su 12 aka biya aka gaida Annabi Ibrahim, aka saki wannan faifan bushara. Yanzu ga za a tafi garin Annabi Lut, dama ba nisa daga ƙasar Annabi Ibrahim, yake shasu ne garin shi Annabi Lut da mutanensa.
Yanzu ga suna sun je ma Annabi Lutu, matasa kyawawa. Ya san duk bakin ɗan luwaɗi yana sai ga matashi mai kyau, ɗan kwalliya, tsantsan ɗan gaye. To ɗan luwaɗi irin sai yake nema. To ga su matasa ne, ga su kyawawa, ga kuma shi da bakin gare ya ta'adda. Yana waigowa ya ga manzannin Allah, shi Annabi Lutu ne, si'a bihim. Sai ran shi ya ɓaci, ya canza fuska, ya shiga damuwa, wa daqa bihim zar'an, ya kuntata ƙirji, ma'ana ƙirjinsa ya yi nauyi, ransa ya ɓaci, ya samu damuwa, baƙin ciki ya faru. Wa qala hadha yawmun asib. Wannan yanayi ne mai tsanani da wahala. An gamu da baƙi wannan rana yau sai abin da Allah. Bayan sa haka mutanensa, me ya faru? Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Sai ko ga mutanen gari sun faso suna ta gaugawa zuwa gidan Lut. Suna ta sauri, sun samu labari. Ga wancan matasa baƙi sun shigo gari. Kawalai sun isa masa da sako. Sai ga su suna sauri, suna gaugawa. Sai aka zo aka samu Annabi Lut. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Dama tun kafin zuwan waɗannan baƙin, mutanen Shazo, mutanen Lut sun kasance suna aikata mummunan aiki. Shine itiyanu rijali ala rijal. Kaga maza na neman maza, mata na neman mata. Wannan bala'i shi ya faru da ƙasa Annabi Lut. Allah ya aika musu da baƙin bala'i aka danna ta ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce namiji ya ɗauki namiji ɗan uwansa mabukata wurin biyan bukatarsa da sha'awarsa. Su ne suka sunanta liwaɗi a duniya, su ne suka sunanta lesbian, suka sunanta lesbian maɗigo. Sai ga shi cikin al'umma Annabi Muhammadu ana samu maza 'yan liwaɗi akwai, mata 'yan lesbian akwai, kuma suna yaƙi yanzu suna neman 'yanci da dama a ba su dama su riƙa auren juna, suna auren jinsi. Haka suna faɗa da Allah ke. Ƙala ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna athaharu lakum. Ga ‘ya'yana nan mata, ya kuke neman maza? Wannan baƙin kunya da na yi, ku rufa mana asiri, ku je ku yi aure, ga ‘ya'ya mata na wurin, ku je ku aure su. Wa tazawwajuhunna hunna athaharu lakum. Auren ‘ya'ya mata a wurin ku shi ne ya fi tsarki, shi ne ya fi natsuwa, tunda haka Allah ya hana, ya ce ku yi aure, ku je ku aure mata, ku ƙyale junanku su je su aure ‘ya'ya mata. Fattaqullaha, kai, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku kunyata ni, kada ku ci mun mutunci cikin baƙina. Na yi baƙi, ku zo ku wulaƙanta ni, ku ci mutunci na cikin sha'anin baƙina, ku je ku aure ‘ya'ya mata. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu cikin ku sai a rasa ƙwara guda shiryayye, mutumin kirki, wanda zai je ya yi aure, sai dai ku riƙa liwaɗi, matan ku na maɗigo, ba a samun mai tsoron Allah cikin ku. Hankalinsa ya tashi, ga baƙi sai suna ce, mala'iku Allah na kallo. Ƙalu, da yake marasa kunya ne, kangararru ne, sai suka ce da shi, laqad alimta ma lana fi banatika min. Ja, ina ruwanmu da wannan, ‘ya'ya mata ne, ‘ya'ya mata ke gaban mu, muna da buƙata ne da su? Ai, kai ka san ba mu da buƙata ga ‘ya'ya mata, junanmu muke nema. Shi yasa za ka ga har yanzu duk namiji ɗan luwaɗi, sai ka ga gidansa bai da gate ga yaran matasa su je su kwanta da matarsa, Shi kuma ya kwanta da su. Duk yawan su za ka ga sai su buɗe gidan, gidan ya zama gidan abun matasa, gidan ya zama wurin kaiwa da kowar matasa. Matarsu sai ta koma ƙarƙashin waɗannan matasa, su kuma matasa su koma ƙarƙashin kulawarsa. Muna roƙon Allah ya sani, Allah ka kare mana mutuncin, Allah ka hana mu kula da wannan bala'i, Allah ka tsarkake da zukatan. Don haka suka ce da shi, kai, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi, kai ka san ba mu da buƙatar aure yaya mata, wa innaka la ta'lamu ma nurid, kuma tabbas kai ka san abin da muke nufi, kai ka san abin da ya kawo mu, ga abin da ke da yadda. Kama Annabi Lut ya fashe da kuka yana cewa, law anna li bikum quwwatan, da ina da ƙarfi a kanku, aw awi ila rukunin shadid, ko in samu kaina ga jama'a mai tarin yawa su zo su taimake ni, su zo su kama mani, wallahi da na ɗauki mataki a kan. Ya riga ya wuni, hankalinsa ya tashi, manzanni, mala'iku suna tsaye suna kallon shi. Ƙalu, suka ce, kwantar da hankalinka ya Lut, ai rigimar ta ƙare, an riga an yi ta, ta ƙare, mun gane ma idanunmu. Inna rusulu rabbika, mu da kake gani ba mutane ba ne, baƙi ne na Ubangijinka ya turo mu, mu zo mu kawo maka ɗauki. Lan yasilu ilayk, ba sa iya cutata maka da komai. Abin da za mu gaya maka yanzu, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, nan gaba cikin dare, nan da tsakar dare, goshi-goshin asuba, ka tattara naka ya naka da kai da mutanenka, ka yi ƙoƙari tsakar daren nan, goshin asuba, ku fita, ku sulale, ku yi hijira. Sanda aka fita, ka kaɗe da mutanenka, wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Kada wanda ya waiwaya, kada wanda ya kuskura ya waiwaya baya idan kun fita daga cikin gari, illa imra'atak, amma ban da matarka. Akwai wata tsohuwar mace nan, yarinya ce ta matashi, amma Qur'ani ya ce mata tsohuwar mace, illa ajuzan fil ghabirin, saboda mace duk yadda ta bayyanta, jin ta take har yanzu fa, ai su ne suka kawo take na cewa da tsohuwar zuma aka ba da iko, ita ba ta yadda ba a mata baya, kullum ita tana nan yadda take. Saboda haka tana ji da kanta a ƙuruciyarta, sai aka ce mata ajuzan fil ghabirin, tsohuwar banza ce, tana daga cikin makiyanka. ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. A gane, saboda haka banda matarka tana nan, wannan matar ita kan innahu musibuha ma asabahu, duk bala'in da ya ci wannan mutanen, ita ma ba zai bata, zai gama da ita. Ita ce amana ce, wani ya ce ba ta tare da gaskiya aƙida. Inna maw'idahum as-subh. Lut, ka zama cikin shiri, ka tattare naka ya naka wajen asuba, sannan ne gabar halakar da su. Ya ce kai, wata daga zuwa sai an kai asuba ita da ƙare. Suka ce kai haƙuri, alaisa subhu biqarib, me ya rage ma asuba? Kawai ka tayi, mu muna nan. Ya tattara ya nasa ya nasa da mata, wasu malamai su ce da ita aka yi ta. An kai wajen gari an yi nisa, ta riƙa jin bala'i bayan ta, sai ta waiwaya ko ta ga bala'i, sai ga nata bam kunne da bala'i. Ta yi wata irin ƙara ta ce, ya ƙauma, kafin a yi haka bala'i ya saka mata a gaba da ita. Innahu musibuha ma Su same ta ba, an gama da ita. Wasu ka ce a kuma mata ke kuma ya rabu da ita. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'ataka. Saboda haka kawai wanda ya waiwaya, amma matarsa ba za ta iya daurewa ba, saboda tana cikin da bala'i ya ci, sai ta waiwaya. Me laifinta? Idan Annabi Lut ya yi baki, inda rana ne, sai ta kunna wani abu mai hayaki wanda wuta ba ta ci balbal, balantana a ga ƙasa ko, to sai ta kunna wani abu kamar taya, baƙin hayaki. Duk kuku ya su gani, su sun san an yi baki da kunya, matasa sai su kawo hali, su zo su ci mutuncin waɗannan mutanen. Inda daddare ne, tana tare da shi ga baki ya yi, sai ta zo ta kunna wuta balbal, sai rabin gari ya ɗauki haske. In sun ga haka, to sun tabbatar da gidan Lut an yi baki, sai su dawo. Shi bai sani ba, bai fahimci haka ba, saboda bala'i da makirci da wasu mata. Da haka bala'i ya ci ta cikin wanda bala'i ya zo. Ya Allah, ka tsare mana imani. Allah, ka haskaka zukatanmu da jin tsoronka. Na me yake illa ma la musibu ma asaba inna maw'idahum as-subh. Sai suka ce da shi da asuba, alaysa subhu biqarib? Kuje da ina sai ake asuba, ce asuba ya kusa ya wani da ya rage, ai inda aka wuto ya fi nisa da inda za a. Falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin biba'id. Falamma ja'a amruna, lokacin da azabar mu ta zo wa mutanen Lut, ja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka sanya saman ita wannan alƙaryar ya koma ƙasan ta. Juyin waina ko? Daga nan, wa amtarna alaihim hijaratan, muka yi masu ruwan duwatsu, shi ne bama-bamai, dutse min sijilin na wuta da zafi, mandudin abin jerawa, musawwamatan inda rabbika, abin yin alama a wurin Ubangijinka. Duk dutsen da ya zo ya san inda za a yi sunan baki. Duk yawan mutanen Lut, kowa da dutsensa, mace da dutsen ta, namiji da dutsensa. Bala'i da ya saka aka yi masu ruwan wuta, ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Duwatsu kowa da dutsensa, haka bala'i ya riƙa saka, ana ruwan bama-bamai, aka nike ƙasa, aka yi ma ƙasa lukuta, musawwamatan inda rabbika, abin yi ma alama daga wurin Ubangiji. Allah, wa ma hiya min az-zalimin biba'id. Ita wannan alƙarya ko wannan azaba ta ake zama ma'abuciyar nisa ba daga wannan azaba ba, sun gani gaban idonsu aka yi, suna da labarin ta ko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode ma Allah cikin yardar shi da falalar shi. Muna roƙon Allah abin da muka karanta ya zama daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin lada, ya zame mana wa'azi, mu zama masu jin tsoro da kiyayewa ga dokar Allah. Dama amfanin littafin Alƙur'ani kenan, haskensa ya haskaka maka ka ga daidai, ka aikata daidai, ka ga bala'i ka kiyayi bala'i, kar ka yi aikin da zai jefa ka cikin bala'i. Muna roƙon Allah, liwaɗi da maɗigo ba aikin musulmi ba ne. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare ƴaƴanmu, ka tsare musulmi baki ɗaya. Abin da muka faɗa muka dace da daidai, Allah ka tara mu cikin lada. Ya Allah, muna roƙonka, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Jamil, wato ma'aikacin TikTok, Allah ya sa mashi albarka ga aikinsa, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa. Muna roƙon Allah ya ɗaga darajojinmu, ya kiyaye mana mutuncinmu, ya azurta mana nasarar rayuwa ta duniya da ta lahira. ‘Ya'yanmu Allah ya masu albarka, matanmu Allah ya masu albarka. Duk wanda ya taimake mu a rayuwa, Allah ka san shi, Allah ka ɗaga darajarsa. ‘Yan kwamitin wannan masallaci, Allah ya ƙara albarka.
Aiki na wannan makaranta, muna roƙon masa Allah ya kawo albarka, ya ba mu ikon riko da naci. Allah ya taimake mu. Duk abin da zai raba mu da Alƙur'ani, ya Allah ka yaki wannan abin. Duk abin da zai sa mu yi riko da Alƙur'ani, Allah ka kama mana, ka taimake mu cikin riko da Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karanta shi da karantar da shi. Allah ka fahimtar da mu gaskiya, ka ba mu ikon aiki da ita. Muna addu'a ga mawadatan mu na jihar Katsina, irin ayyukan da suka yi na ciyarwa da raba abinci da raba kuɗaɗe na zakka da na sadaka da raba suturorin da suka yi da yaduddukan sawa da shaddodi da turaka kafa. Muna roƙa musu Allah ya duka musu zuwa sai aljanna. Wa jazaa'um bima sabaru jannatan wa harira. Allah ka ba mu wadata, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka azurta mu da arzikinka. Arziki naka ne, kai ke raba arziki. Allah ka yi mana arziki, ka mana wadata, ka yi mana rufin asiri da suturta. Duk wanda ya taimake mu, Allah ka masa taimako naka. Duk wanda ya taimaka mana da rayuwa, Allah ka taimaki rayuwarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،